روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، sahabi Abu Huraira ya ruwaito manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warrathahu aw masjidan banahu aw baitan libni sabili banahu aw naharan ajrahu أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته تلحقه من بعد موته. Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Hakika na daga cikin abun da ke riskar mumini na aikinsa da kyawawan ayyukansa ko ladarsa bayan mutuwarsa, ilman allamahu wa nasharahu, ilimi da ya koyar ya yada shi, wa waladan salihan tarakahu, da ɗa salihi na ƙwarai da ya bari, ya yi tarbiyya kenan, wa mushafan warrathahu, da kwafi ɗin Alƙur'ani da ya bari gado. Yana da Alƙur'anin sai da yake karantawa, da ya mutu kuma sai aka bar shi a matsayin gado, kuma Allah ya sa Ƙur'anin ya fada hannun inda ake karanta shi. Aw masjidan banahu, ko masallaci da ya gina, aw baitan libni sabili banahu, ko gida da ya gina domin matafiya. Kawai ya gida, ce wannan gidan kawai na matafiya ne, baki da bako ya zo wanda guziri ya ƙare masa ko yana so ya yada zango, a saukar da shi ya kwana, safiya ta waye ya tashi ya wuce free. Aw baitan libni sabili banahu aw naharan ajrahu, ko wata ƙorama da ya samar ruwa na wucewa, kamar yanzu ka ce ya yi famfon tuƙa-tuƙa na ruwa, an gane, ko abin da ya kama da wani. Aw sadaqatan akhrajaha min hayatihi, ko wata sadaka da ya fitar a lokacin yana raye, min malihi, daga dukiyarsa, fi sihhatihi, yana lami lafiya, an gane, wa hayatuhu, kuma wa hayatihi, yana raye, ba wai bayan ya mutu ba, talhaquhu min ba'di mautihi. To duka wannan sakamakon da ladar zai rinka wato samunsa bayan mutuwarsa. Ƙarfe nawa ne? Daidai? Minti ɗaya?